Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 65. Sai da ta ji kuma ta gane wa idanunta yadda suka ɗaure kurwar ɗanta suna azabtar da shi, suka ba wa baƙin aljani gadin shi, suka kuma ɗaure masa hanyar yin tunani. Washe gari Profesa ta yi kuka, sanin cewa rayuwar ɗanta da mutuncinsa kawai suke son su ruguza. Ta kuma fahimci wanda ba a bayyana mata fuskarsa a cikin mafarkinta ba, shine makasudin duk ababen da ke faruwa da ɗanta yanzu. Da kyar uwar riƙonta ta lallaɓa ta, ta yi mata nasiha da cewar tun farko laifinsu ne da suka yi sake akan lamarin ɗanta, ba ta nema masa maganin kariya ba. Kuma dama mutum mai farin jini da samun ci gaba da ɗaukaka kusan maƙiyin kowa ne, wasu a fili, wasu a ɓoye. Muddin Allah ya ɗaukaka ka, to ba za ka taɓa tsallake sharrin mahassada da mugayen ƙaba'irai ba. Jikin Profesa ya yi sanyi, tunani masu yawa suka shiga birkita mata zuciya. Ta dawo ba ta da kwanciyar hankali sam. Bayan kwana 2 suka ƙara komawa wajen malaman nan neman taimako. Duk da wuyar da suke sha kafin layin ganin ta ya iso kansu, amma haka suka yi dauriya har ta ba su taimako. Yanzu haka ta saka malama ta juya da kan ɗanta daga sharrin duk wani madubin maita da tsafi da za a ambato shi a ciki. Shi yasa Raziya take shan wahala kafin ta same shi a madubinta. Sannan ta sa an lalata namansa da jininsa ya zama mai ɗaci, yanda ko an same shi sai dai a gan shi a bar shi a haka. Amma ba a isa a yi masa komai ba. Ire-iren ababensu na al'ada dai, haka ma ta karɓi magungunan da za ta kawo Wasime da ɗan cikinta don katange su daga sharrin mayu da matsafa. Malama ta ce mata sha da wanka ne kawai Wasime za ta dinga yi na kwana 7. To daga nan duk sanda wani maye ko matsafi ya haɗa ido da ita, zai canza hanya ne, ba zai iya kuma cutar da ita da yaranta ba. Ta kuma ba ta hayaƙi da za su yi a gidajensu na maganin mugaye har ma da ɓarayi. A jiya cikin dare Profesa ta fara ayyukanta a kan ɗanta, shi yasa ta bayyana wa Raziya a cikin mafarki tana tsorata ta. A fannin Saif kuwa babu wanda ya san me ke faruwa da shi kwana biyun nan, face abokinsa Khalid. Ta ranar Lahadi da suka rabu da Raziya, aka fara turo masa da saƙonni ta wayarsa masu tsoratarwa. Ana masa ikirarin za a tono asirinsa da babansa akan abubuwan da suke aikata a ɓoye. Dan yana ɗaukar abin wasa har ya soma kere tunaninsa. A ransa ya zargi Raziya ce saboda dukan da ya mata ɗazu da safe. Amma daga bisani shi da Khalid suka yi kyakkyawan bincike suka gane cewa ba Raziya ba ce, wata ce daban da ba su san ko wace ce ba. Duk wani sirrikansa da na mahaifinsa ta mallaka a odiyo, hoto da bidiyo wanda take tura masa don ta razana shi. Shi yasa gaba ɗaya da da kwanciyar hankali, ko me zai yi a razane yake. Dan ya san idan har asirinsa da na mahaifinsa ya tono, to tabbas komai nasu na duniyan nan ya ƙare musu kenan. Shi yasa yake yawan kashe wayarsa. Daga ya kunna kuma sai ya ga an sake turo masa da wani saƙon na bidiyo ko na hoto ko kuma rikodin ɗinsu mai razanarwa. Hankali a tashe yake shirin zuwa Abuja, dan yau ne zai je ya ga rugujewar rayuwar Tahir, kuma Khalid abokinsa ya tabbatar masa da cewar kafin ya dawo daga Abujan, shi zai sa a zakulo musu kowace ce mai turo musu wannan saƙonnin, kuma da sun kama ta za su sa a kashe ta ne. Maganganun Khalid ne ya bashi ƙwarin gwiwa har ya shirya zuwa Abuja wajen taron. Bai koyi tunanin neman Raziya ba, dan ya san yadda take bauta a san shi, tana kuma jin tsoron shi. Ta gama kammala musu komai zuwa yanzu. Raziya ko tana isa Kalaba ta samu mamanta Cidara kwance a gadon asibiti, rai a hannun Allah. An san kame mata wuya da ɗinki. Ranar ta ci kuka har ta gode wa Allah. Ranta a ɓace ta fito da madubinta ta ƙwalla wa Tahir kira. Kafin ya fito ko ta sha wuya. Yana fitowa kuma sai ta ga ya juya mata baya. Ta yi ta ya juyo ya kalle ta don ta umarce shi, amma shiru. Daga bisani ma sai kawai ya ɗauke cak. Hankalinsu ya matuƙar tashi. Cidara ta ce mata ta maza ta je wajen Seven Sisters Goddess, ta gaya musu tana buƙatar madubinsu na da can, wanda za a iya amfani da shi sau 3 a rana. Ba shiri Raziya ta bazama gidan tsafinsu. Gida ne na alfarma inda suke gudanar da taron tsafinsu da rana, idan kuma da daddare ne sai a je can asalin cikin daji. Tana isa gidan ta tadda su zaune a wani haɗaɗɗen falo da ya ji kayan duniya. Du Seven Sisters ɗin manyan mata ne, masu diri da tsananin kyan fuska, ga kuɗi. Razi na isowa gabansu ta faɗi ƙasa ta rusunar da kai, sannan ta fayyace musu buƙatunsu, wanda tuni suka hango komai. Ta sha mamaki da suka ce za su maida mata madubin cikin sauƙi. Sharaɗi ɗaya ne za ta cika. Suka nuna mata wani ɗaki, zallan gado ne a wajen. Suka sa ta tuɓe kayanta tsirara, ta kwanta a bankare. Suka kama hannunta da ƙafafunta suka ɗaure. Sannan suka sakar mata ƙattun matsafa maza guda 7 da za su kwanta da ita na tsawon awa ɗaya kowannensu, a matsayin farashin cika musu buƙatunsu na sake samun wannan madubin. Haka Raziya ta ci ubanta a hannun mazajen nan 7 har na kimanin awa 7, Kafin su gama ta suma ya fi so 10. Haka aka kwashe ta raɓe-raɓe aka kai ta asibiti, aka jona mata ruwa da injin bada numfashi. A can garin Abuja kuwa ƙarfe 8 ta yi wa Tahir a masaukinsa inda ya kama zai zauna. Don zuwansa yake fama da ciwon kai, amma a hakan ya daure. Ƙarfe 10 lokacin da za a fara taron, Tahir ya yi wani sabon wanka, ya saka haɗaɗɗen Cambridge grey suit ɗinsa. Ya yi bala'in kyau. Shi da sauran abokanansa suka wuce International Conference Hall for Military Health Services, aka ba su wajen zaman su, kowa ya zazzauna. Babban taro ne mai matuƙar muhimmanci, daga kan manyan generals har zuwa President of Federal Republic da International Presidents da Scientist of Military Medicines da Neurosurgery, General Surgery, Obstetricians, Ophthalmologist da dukkan sauran nau'ikan ɓangaren kiwon lafiyar nan masu muhimmanci guda bakwai na duniya, ciki da waje, kowa ya hallara. Cikin shigarsu ta alfarma, an sha wanka cikin suit kala-kala, design by designs, taro ya yi taro. Wajen ya cika da securities da manyan alkabarai na ƙasa. Masu kwalliya na musamman ne suka shirya Saif a cikin wata tsadaddiyar leather suit ɗinsa na Gucci. Koman shi na Gucci ne sama da ƙasa, don sai abin ma ya zama kamar shirme da ƙauyanci. Shi yasa duk inda ya wulga sai an kalle shi an kalli kayan ana ƙyaƙyata dariya, don ya koma kamar wani Michael Jackson. Yayin da shi kuma yake jin kansa a sama. A ganinsa masu magana da yi masa dariya duk matsiyata ne, mahasadan shi. Dan tun kan ya zo yake jin yadda likitoci suke sukar shi, cewa sunan shi bai dace shiga cikin jerin jajirtattun likitocin da za a karrama yau ba. Shi yasa da ya shirya bai shigo hall ɗin da wuri ba, saboda cece kucen magulmata masu sa mai ido, ga kuma sabuwar damuwar Raziya, dan ya kira wayarta ya fi a ƙirga amma ba a ɗauka ba. Dan yana son kafin ya je hall ɗin ta tabbatar masa da komai ya gama tsaruwa. Sai dai kiran duniya bata ɗaga ba, dan tana can kwance gadon asibiti, ba ta ma cikin hayyacinta tukunna. Sai Cidada ce ta tashi cikin ciwon take ƙoƙarin yin wani abu don ta farfaɗo da wuri. Daga ƙarshe dai haka ya haƙura ya wuce wajen taron. Yana shiga ga Tahir ya yi bala'in kyau, ga wata kamala da kwarjini da ya ƙara. Sannan kayan da ya saka sun amshe shi, sun masa wani irin kyau a jiki. Ga wani farin gilashi a idonsa da ya ƙara mishi haɗuwa, kamar a cinye shi. Duk yadda mutane ke son zanta da shi ya ƙi sam, saboda ciwo da kansa ke masa. Hakan yasa baya son surutu, daga an gaisa baya ƙara cewa komai. Yana nan zaune shiru yana ta latsa wayarsa ba tare da ya san me yake yi a wayar ba. A zahiri kuwa zuciyarsa matarsa kawai take hange. Yana son ya kira ta ya ji muryarta, amma sai ya ji gaba ɗaya ya ruɗe ta ciki, baya fahimtar komai a yanzu. Haka sai bai ta sata kallonsa zuciyarsa baƙin ƙirin, ƙirjinsa cike da kishin yadda ya ga yayi kyau, kowa na sha'awar haɗuwarsa. Sai dai da ya tuno da wahalar da ya jefa tayar ɗin a ciki, sai ya ɗan ji daɗi a ransa. Ya yi dariyar mugunta ya zauna da yaƙinin ana fara taro, kaidin da suka ƙulla a kan shi shi da Raziya zai fara aiki. Sosai ya yarda da hakan, don haka bai kuma ƙara damun kansa da tunanin komai ba. Tahir kuwa bai ma san da isowar Saibu wajen ba, don ko ɗaga idanunsa baya yi, wayarsa kawai yake ta latsawa. Sa'anana ma bayan sun huta ta sa aka kira mata Malam Shehu har cikin babban falo, ya zauna suka fara zanta a matsayinsu na manya. Innona ta sha yawon duniya, ta kuma taimaki rayuwar mutane da dama wanda bata ma san su ba. Babu irin rayuwar da bata gani ba, da haka suka sami kyakkyawar fahimtar juna da Malam Shehu. Lokaci guda ya fito sarari ya fayyace mata komai da ke faruwa a gaban Wasime tana ji. Tun daga ranar zuwansa club har zuwa yau ɗin nan da ake shirin ruguza masa rayuwa a wajen taro. Sannan ya ce musu kar ma su damu, komai ya zo ƙarshe. A bashi awa 2 zai je tsaunin almajirai ya tara su kamar guda 50 su yi wa Tahir wata addu'a. Insha Allahu yau ɗin nan zai rabu da sauran illar sihirin da ke jikinsa kwata-kwata. Innona ta ɗebo kuɗi 200,000 ta bashi na sadaka, nan take wuce domin yin aikinsa. Yana fita Wasime ta koma ɗakinta ta zube a ƙasa tana kuka sosai, dan bata taɓa tsammanin Saif ne ke ƙulla musu wannan mummunar ƙaddara ba. In ta tuno wahalar da ta sha da wanda mijinta ya sha a 'yan kwanakin nan, sai daga kamar mummunan mafarki kawai take. Tsinuwa da Allah ya isa kuwa babu kala da bata yi wa Sahib ba. Anana dai haƙuri take ta bata tana ta lallaɓa ta akan ta kwantar da hankalinta ko don cikin jikinta. Sai dai Wasima bata jin za ta iya haƙuri. To ta ma za ta yi haƙuri? Ashe ma Raziya bata auri mijinta ba, shi ne ta zauna mata a cikin gida tana kwana a ɗakin shi tare da shi. Borin kishi da fushin da bata yi ba tun can baya sai yau ta fara yin shi gadan-gadan. Hankalin Anana ya tashi sosai, bata iya danne ta ba, har sai da ta kira Biltu ta zo, sannan suka samu ta yi shiru. A can Abuja ko lafiya ake gudanar da taro. Daga an kira sunan Tayar a wajen sai ya zabura ya miƙo wuya yana tsammanin ganin shi ya zura hannu a aljihu, ya fito da giya ya hausha a cikin mutane. An kira Tahir kan stage ya fi so uku. Ya yi speech ya karɓi certificate of honors daga ƙungiyar USU ta Washington. An ba shi award ɗin karramawa, amma har yanzu sai bai ga wani abu ya faru ba. A A na ƙarshen da za a fara kiran sunayen normal consultants da resident doctors da suka yi fice suka yi zarra wajen aikinsu, sai bai jira jin sunansa ba, ya zabura da fushi ya fice daga hall ɗin. Ya je can waje yana zarya, hankalin shi a tashe yana kiran lambar Raziya. Da kira ya samu Cidara ta ɗauka, tana cewa hello, ya fara kunduma mata ashir yana cewa shi Raziya yake nema. A bata waya yanzu nan, yana son ya ji me yake faruwa ne, har yanzu bai ga wani canji ba. Duk da zagin da ya mata bata damu ba, dan da kuɗin shi suke takama ita da ‘yarta. Nan fa ta fayyace masa halin da ake ciki, ta ce masa yau kam aiki ba zai yiwu ba. Amma kafin gobe da daddare wajen dinar taron, ta ba shi tabbacin za su wargaza ma Tahir duk wata kimarsa da darajarsa a wajen dina. Bayanin da ta yi mai ne ya dan kwantar mai da hankali, saboda tabbatar masa nasarar samun hakan da ta yi a cikin furucinta. Sai dai har ya koma cikin hall ɗin idanun rufe yake da baƙin ciki na rashin samun faruwar abin a gaban ɗimbin jama'ar taron nan. Da cizon yatsa ya zauna, yana kallo aka ba Tahir karama ta musamman daga United States of American Association of Neurosurgeons da General Surgery. Aka kuma ba shi exclusive international appointment a can, da kyautar babban gida da tsadaddiyar mota, wadda a duk sanda yake sha'awar koma America da aikinsa, zai zauna a can tare da familinsa. Sabida fitar da sai biye a wajen ya saka aka wuce sunansa ba a kira shi akan stage ba, aka ce masa ya zo ofis ya amsa. Duk borinsa haka ya haƙura, saboda asalin taron na sojoji ne. Don haka civilian doctors in saka ya su dama kawai aka yi. A taƙaice dai ranar ta Dr. Tej ce, kuma an karrama shi da manyan darajoji. Manyan da ba su san shi ba ranar suka haɗu da shi, wasu suka karɓi contact ɗinsa, wasu kuma suka gayyace shi gidajensa a Abuja. Giyar da sai ya sha a ranar ba ta wasa ba ce, don kamar baya wajen, haka taro ya ce watse, ba a ma san da wani gajen likita irinsa ba. Banda dariyar kayansa da gulmarsa da aka yi, babu ma wanda ya san da wanzuwarsa a wajen. Sai da yamma aka tashi a taron, Tahir ya koma masaukinsa don ya huta. Daga shigarsa bayi ya watsa ruwa ya faɗi ya suma, bai farfaɗo ba sai can tsakiyar dare. Jikinsa ya ɗau zafi sosai, ko inan shi na ɓari karkar. Ya tsuguna ya dinga kwaza amai yana ta fito da wasu irin baƙaƙen abubuwa da bai ma san daga ina suke fitowa ba. A gigice ya fito bayan ya tsaftace jikinsa. Babu ƙwarin jiki ya gabatar da sallar magariba da isha. Jiri na ɗiba sai ya faɗa kan gadonsa yana riƙe da kansa, idanunsa suna fidda ruwan hawaye, kanshi na juyawa. Bayan ya yi bacci ya farka ƙarfe 3 na dare, Wasime tana cikin bacci kusa da Ananu, wayarta ta fara ringin. Tana ganin lambarsa ta farka, ta ɗauki wayar ta fito waje. Da fargaba da sanyin jiki sosai ta kai wayar kunnenta. Ta ce, "Salamu alaikum, yaya." Jin sassanyen muryarta mai ratsa mai jiki da ƙwaƙwalwa ya sa shi limshe idanu. Sai kawai ya fara hawayen da bai san ma'anarsu ba ko kuma dalilinsu. Ga tararin zafin da jikinsa ya ɗauka ya sa yana fitar da wahalallen numfashi irin na zazzaɓi mai zafin nan. Tsamtai tana sauraron numfashinsa da ke sakowa a wahalce. Gabanta ta ji ya faɗi, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Kar dai wani abu ne ya same shi. Cike da fargaba ta ce, "Yaya." Bai bata ta ƙarasa ba ya sauke numfashi mai nauyi. Hakan ya sa hankalinta ya ƙara tashi. Muryarta a sarƙe cikin bugun zuciya ta ce, "Yaya, lafiyarka kuwa? Are you okay?" Ya buɗe limsassun idanunsa, muryarsa na ɗan rawa a hankali ya ce, "Cutie." Ta langabar da wuyanta bata ce komai ba. Dan rabon da ya ambaci sunanta cikin hayyacinsa haka tun waccan ranar. A kasalance yana jin kansa kamar mai laifi a gare ta ya kuma cewa, "Cutie na, har kin mance da ni ko?" Jin ta yi shiru ce, "Ina miki laifi ki yi haƙuri ki yafe min. I'm sorry. Ba zan ƙara kuskuren cutar da ke ba insha Allah. Na yi alƙawari." Ta share hawayen da suka sako mata. Cikin sakewar murya ta ce, "Baka min komai ba yaya, baka min laifin komai ba. A'a, a'a cutie, jikina ya bani cewar na yi miki laifi, shi yasa kika share ni." Bai san dalilin da yasa yake furta hakan ba, amma dai zuciyar shi tana gaya mishi cewar yayi laifi mai yawa a gare ta. Limshe ido tai tana murmushi, hawayen murna na sauko mata. Ta yi saurin maida su cikin dariya ta ce, "A'a yaya, kar ka ce haka, wallahi ban mance da kai ba. Ba zan taɓa mancewa da kai ba yaya na abin ƙaunata. Ka isa lafiya ko? Ya taron? Na san kai gwarzo ne kuma za ka samu nasarorin da baka yi zato ba." Murmushin dole yayi, bai amsa ba, ya ƙara limshe idanunsa jin daɗin sanyin murya tana shiga har cikin ƙwaƙwalwar shi. Murya can ƙasa cikin huce ya ce, "Na yi kewarki, ina ma zan iya ganin ki yanzu. Ina matuƙar kewarki matata. Ya bebi na yake? Yana tsunkuninki? Gaskiya na yi kewarku da yawa." Zuwa yanzu hawayen da take dannewa sun sauko har tana tarewa da yatsunta tana murmushi. Da rabon da ya tambaye ta lafiyar abin da ke cikinta tun tafiyarsa club a wannan daren da bata buƙatar tuno shi har ƙarshen rayuwarta. Da daɗa langabar da murya ta ce, "Lafiyar mu ƙalau, shi ma bebi yana kewar baban shi. Kai fa honey, lafiya kake?"
Ina so in san in kana lafiya. Yaya, na ji muryarka wata iri. Don Allah lafiya kake? Ka faɗa min. Ta ƙarashe maganarta cikin nuna damuwarta a kan shi sosai, zuciyarta na bugawa da muradin jin amsarsa. Tana jin sanda ya ja numfashinsa da ke fita cikin rauni sosai, ya rintse idanunsa ya shiru, kafin ya ce, "Ban sani ba, ban sani ba ko ina da lafiya, Cutie. Wallahi bana jin daɗin jikina. Wasimi, a sai kuma ya shiru jin ya kasa ƙarasa sauran zancen. Can cikin rawan murya mai tafa da ruɗani ya ce, "Kaina ne, ban san me ke damuna ba, amma ba na jin kaina daidai. Cutie, kina min addu'a kuwa? Ina jin wani iri a kaina, kamar ina cikin ɓata ko kuma ruɗani. Na rasa gane me ke faruwa da ni a 'yan kwanakin nan. Ba na fahimtar komai gaskiya. Sai nake jin kamar da can bana duniyar, yanzu ne na dawo cikinta. Sai nake jin kamar na miki wani babban laifi. Ina jin kamar na faɗa cikin wata sarƙaƙiya da cakwakiya, kuma na gaza samun amsar tambayata. Wasimi, kina fushi da ni ne? Me yasa nake jin kamar na miki laifi kuma kin tsane ni? Dan Allah ki faɗa min laifukan da na miki, zan baki haƙuri. Kin san abu na ƙarshe da zan yi shine in cutar da ke, don kin zama rayuwata. Ina matuƙar jin tsoron in rasa ki." Idanunta alimshar ya gama furta maganganun nasa da ke fitowa a numfashinsa tare da rikicewar tunani da ruɗani. Suna kuma bayyana da halin da yake ciki na rashin jin daɗin jikinsa sosai. Sai ta saukar da muryarta cikin lallashi ta ce, "Yayana, ka kwantar da hankalinka, babu abin da ya faru. Ka manta ni na rako ka jiya har filin jirgi? Don Allah ka daina tunanin komai. Za ka samu sauƙin koma meye. Ka ji?" Muryarsa a dishashe tare da damuwa ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa kanta tana taro hawayenta da ke ɗiga, sannan ta ce, "Ka yi alwala ka karanta Ƙur'ani mana yaya. Na tabbatar za ka samu nutsuwa da kake nema, kuma insha Allahu zan ci gaba da maka addu'a nema, har sai ka fara jin daidai." Jikin shi a mace cikin sanyin murya ya ce mata, "Okay." Daga nan suka fara ‘yar hira. Wasimi na lallaɓa shi, tana daɗa fahimtar yanzu ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Dole dai bai gama warwarewa ba, amma tana farin ciki da Allah ya ƙwato mata shi daga halin da ya shiga. Har kusan asuba suna wayar, kafin ya ƙyale ta ya tashi ya ɗauro alaula, ya yi raka'atanil fajiri, ya fara karanta Ƙur'anin da ke wayarsa, har aka kira sallah asuba. Wasimi ma tana koma ɗaki ta yi alaula ta yi sallah, daga nan bacci ya ɗauke ta kaɗan. Ba ita ta farka ba sai wajajen ƙarfe 9. Tana buɗe ido ta ga Innona tana shiryawa. Ta yi firgigi ta miƙe zaune tana mutsaka ido da mamaki. Ta ce, "Anana, ina za ki je da sassafen nan?" Innona ta ce, "Kira na aka yi a can gida, amma kar ki damu, zan je ne na amshi aika kawai in dawo. Ai ban isa in nesa da ke ba yanzu." Wasime bata ce komai ba, ta sako daga kan gadon ta kimtsa kanta. Sannan suka karya da shayi da chips da sauce ɗin kwai. Bayan sun kammala ta fito ta raka Anana zuwa bakin gate. Nan ta ci karo da Malam Jafaru. Malam Shehu na masa sallama zai wuce ya koma ƙauyensu don ya gama aikin da ya kawo shi. Alheri sosai Wasime ta yi wa Malam Shehu, ta ba shi kuɗi da wasu kyaututtuka don ya kai wa iyalin shi. Innona ma ta yi masa godiya akan taimakonsu da ya yi, nan da nan suka yi wa juna ban kwana, tare suka wuce da Anana zuwa tasha, Wasime kuma ta dawo cikin gida. Kai jama'a, kai wannan Innono, ko shanshani haka ya ga tsohuwan nan da yawo ya bari, ƙafafuwanta sun fi dubu, buni-buni ta ce an kira ta kamar wata 'yar aika. Abokan hira, wa yake hango ƙurar da nake hangowa tana tasowa nan gaba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.